Wannan duk abin da yake nan sun kowa, wallahi duk mutum yayi a masa kawai. Assalamu alaikum. Ni ne Umar Abdullahi Jahun, Jigawa State.
Me za ka ce dangane da mukamai da shugaban Najeriya ke bayarwa masu taimaka masa gudanar da mulkin ƙasa?
Ba su mukami don su gyara ƙasa, kuma ƙasa aiki, wasu ke cin amanarsa.
Da kace cin amana, kamar yaya? Ba mu misali.
Ba sa yi, sai a ba su kuɗi. Kuma sauran sojoji da suke gun aiki, in an tura masu kuɗin wannan aiki, kuɗin ake kai na aikin, kuma ba su aiki, ba sa yi. Saboda haka ga nan misali, wannan Maiduguri da kansa ya ja mota, an ce akwai Boko Haram a gurin, shi ya ja mota ya tafi, aka je gurin mayan ba kowa. Wannan ba cin amana ba ne na sauransu?
Kana nufin kenan kamar su jami'an tsaron da ake kira a soke su ba sa aikin su kenan?
Ko suna da hannunsa ciki. Na Zamfara nan, me suka faɗa ba ta aka ce Zamfara, rikicin Zamfara ba zai kare ba. Kaga sun ma ya junan su ne.
Amma yanzu ya ƙare ko?
Ya kare, ba haka ɗan suka faɗa ba.
To me shawara ka da kiran ka ga 'yan Najeriya?
Duk amma da Buhari zai yi, duk wani mutum zai gyara ba. Wallahi sai ba na tukuna. Dan ba dama a ce gyara a lami lafiya. Kowane ɗan mala za a ba shi mukami a ce zai yi aiki. Sai ci amanar ƙasa, ci amanar Buhari. Ba ake zagin ba Buhari ba. Shi ake zagi wani masu fahimta. Mutane marasa fahimta Buhari suke zagi. Saboda kuwa Allah ya saka masa. Mu kuma talakawa mutumin kirki. Wani talaka mutumin kirki ya san cewa ba laifin Buhari ba.
Ka ce shi Buharin shi ma kansa akwai abubuwan da yake so ya gyara, kamar da me da me yake so ya gyara?
To abubuwan da suke faruwa nan duk ba sai ba su wani matsayin ba. Ya rufe ido tura mutum daga gurin ma cire shi. Kowa ya shi. Duk wanda suka aka suka su na baya nan su masu ɗalin nan sun ɓacin amana ƙasa suka ba.
Mun gode.